Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, sojojin Isra'ila sun kai samame a asibitin Shifa da ke Gaza da safiyar yau Laraba, suna neman mayaƙan Hamas bayan da suka ba jami'an ma'aikatan lafiyar yankin gargaɗi na 'yan mintoci. Dubban masu zanga-zanga sun tattara jiya Talata a filin National Mall da ke nan birnin Washington don nuna goyon bayansa ga Yahudawa. A gefe guda kuma, a jiya Talata ɗaruruwan mutane sun tattara a birnin Washington don yin kira ga gwamnatin Biden da ta tsawaita dokar kariyar aiki ga baƙi marasa takardun zama ƙasa a Amurka.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku je cewa masana harkar kwadago a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da yajin aiki da babbar ƙungiyar 'yan kwadago a Najeriya take yi domin nuna rashin jin daɗinta game da yadda aka yi wa shugabansu duka kuma aka raunata shi, inda ake nuna cewa akwai gazawar gwamnati a wannan ɓangare. Bayan haka za ku kuma ji cewa dubun wasu mutane da ake zargin sun yi wa wani bawan Allah yankan rago a Jamhuriyar Nijar, inda aka kama ɗaya daga cikinsu. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Arewa a Yau na Nasiru Adamu El Hikaya, wanda a yau shirin zai duba dalilan da ya kawo wato tarnaki ga tattalin arziki a Arewa, musamman tun daga hanyoyin samun abin dogaro da kai daga gidaje cikin unguwanni da magaruruwa. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin Isra'ila sun kai samame a asibitin Shifa da ke Gaza da safiyar yau Laraba agogon yankin. Suna neman mayaƙan Hamas bayan da suka ba jami'an ma'aikatan lafiyar yankin gargaɗi na 'yan mintoci. Rundunar sojan Isra'ila ta ce dakaranta sun hada da tawagar likitoci da masu magana da harshen Larabci waɗanda suka samu horo na musamman don shiryawa irin wannan aikin mai sarƙaƙiya don tabbatar da babu abin da ya samu farar hula. Babban daraktan ma'aikatar lafiya na Gaza, Dr. Munir Albursh, ya faɗawa gidan talabijin ɗan Aljazira cewa sojojin Isra'ila sun kai samame a ɓangaren yamma na cibiyar lafiyar. Dubban masu zanga-zanga sun tattara a jiya Talata a filin National Mall da ke nan birnin Washington da nuna goyon bayansa ga Yahudawa, a daidai lokacin da Yahudawa a faɗin Amurka da ma duniya ke fuskantar ƙiyayya. Lamarin da masu fafutuka suka ce da suka je gangamin suka ce suka kwatanta da irin ƙiyayyar da ta kai ga kisan ƙare dangin da aka yi wa Yahudawa a baya. Gangamin, wanda aka yi wa take da Americans March for Israel, ƙungiyoyin Yahudawa daban-daban ne suka shirya shi, kuma 'yan siyasa, masana, mawaƙa da 'yan uwan waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su sun gabatar da jawabai. Jama'a sun yi ta ɗaga allunan da aka rubuta "A 'yantar da waɗanda aka yi garkuwa da su" da kuma "Ba za a ƙara maimaitawa ba" a wurin gangamin, yayin da masu jawabi, ciki har da shugaban Isra'ila Isaac Herzog da shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer, suka gabatar da nasu jawaban. A gefe guda kuma, a jiya Talatar, ɗaruruwan mutane sun tattara a birnin Washington don yin kira ga gwamnatin Biden da ta tsawaita dokar kariyar aiki ga baƙi marasa takardun zama ƙasar a Amurka. Gangamin mai taken Here to Work Day of Action, wanda gamayyar ƙungiyoyin kare baƙin haure suka shirya, ya yi kira ga shugaban Amurka Joe Biden da ya kyala baƙin haure da suka daɗe a Amurka su nemi takardun izinin aiki. Lydia Walther Rodriguez, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya gangamin, ta shaidawa Muryar Amurka cewa sama da mutane 3,000 ne suka halarci taron gangamin. Mahalarta gangamin sun ziyarci mambobin majalisar dokoki da neman goyon bayansu a kansu matsawa Biden lamba don ya ba da damar samun takardar izinin aiki ga kimanin baƙi miliyan 11 da ke zama a Amurka amma ba su da takardar zama ƙasar. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniyar. Yanzu bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yayin da ƙungiyoyin ma'aikata a Najeriya ke ci gaba da marawa uwar ƙungiyarsu ta NLC baya a yajin aikin sai baba ta gani da take yi, masana a Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan rashin fahimta tsakanin 'yan kwadagon da gwamnati.
Wakiliyar Muryar Amurka a birnin Abuja, Hawa Umar, ta tattauna da wasu masana akan haka.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wadda aka fi sani da NLC.
Mai sharhi kan lamuran yau da kullum, Comrade Musa Zubairu, ya ce gazawar gwamnati wajen cimma matsaya tsakaninta da ƙungiyar ƙwadago shine ya haifar da wannan yanayi, kuma hakan ka iya ƙara jefa talakawa cikin wani hali.
Matakin da 'yan kwadago suka ɗauka mataki ne wanda da gwamnati ta sa idanu sosai da ba su yi wahala ba, domin idan da a ce ministocin nan sun yi ta mitin da su, suna sanar da al'ummar ƙasa irin abin da tattaunawansu da 'yan kwadago take haifarwa, ina tabbatar maka cewa mutanen Najeriya da sun juya wa 'yan kwadago baya. Amma yanzu akwai wahala, ya zama tufa 'yan kwadago suna maganan su, gwamnati tana tasu magana. Ya kamata a ce majalisar tarayya ita ma ta yi sauri ta shiga cikin wannan abin, domin makoman talakawan Najeriya akan wannan abin wato shine wato za su shiga cikin ukuba, domin a yanzu ma halin da ake ciki, talaka me ya tsira da na hannun shi?
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar NLC reshen jihar Kaduna, Comrade Ayuba Magaji Suleiman, ya ce a matsayin suna 'yan ƙungiya masu bin doka, sun bi umarnin uwar ƙungiyar.
A matsayinmu na masu biyayya daga ita ƙungiya ta ƙasa, mun shiga wannan yajin aiki ka'in da na'in. Muna biyayya da abin da ita uwar ƙungiya ta ba da umarni. Ma'aikata sun yi zaman su a gida, ba su zo aiki ba. Wasu wuraren ma za ga a rufe.
Shi ma sakataren tsare-tsare na NLC a Najeriya, Comrade Nasir Kabir, ya ce wannan mataki da suka ɗauka a yanzu babu gudu ba ja da baya har sai gwamnati ta biya musu bukatunsu da na ma'aikata.
Majalisar wannan ƙungiya ta koli ta ɗauki matsaya na babu gudu babu ja da baya akan wato cin zarafi ko cin mutuncin da aka shugaba wannan ƙungiya namu, da kuma wasu bukatu da muka gabatar wa gwamnati wanda duka yana nan a rubuce, wanda babu ko ɗaya da aka cika. So da haka mun riga mun kira 'ya'yan ƙungiyoyin nan da su jaye ayyukansu a bisa wato doka, tunda doka ce ta ba mu dama. Yajin aiki halattacciya ce, kuma babu gudu babu ja da baya. A wannan yajin aiki ne na illa masha Allahu, sai ran da gwamnatin ta ga dama ta zo ta nemi duk abin da ta yi ɗin nan ta jaye shi.
Idan za a iya tunawa a baya, gwamnatin Najeriya ta garzaya kotu ne don dakatar da yunkurin ƙungiyar na shiga yajin aikin tun bayan cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun da ta gabata. Sai dai a wannan karo ƙungiyar ta yi biris da umarnin na kotun ma'aikata. Hauwa Umar, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
To ba da la'agai da Hawa Umar da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden da takwaran aikinsa na China Xi Jinping za su gana a yau Laraba a wani katafaren wurin tarihi da ke kusa da birnin San Francisco na jihar California. Abin da ke kan gaba a ajandar tattaunawar tasu shine sake maido da hanyoyin tattaunawa tsakanin sojojin manyan ƙasashen biyu mafi girma a duniya. China ta yanke wannan hanyar sadarwar ne a watan Agustan shekarar 2022, lokacin da shugabar majalisar wakilai ta lokacin Nancy Pelosi ta ziyarci Taiwan, tsibirin da ke cin gashin kansa da Beijing ke ikirarin nata ne. Dangantaka tsakanin Beijing da Washington ta ƙara tsami a cikin watan Fabrairu bayan da shugaba Biden ya ba da umarnin a harbo wani balambalo na leƙen asiri na China da ya yi shawagi a sararin samaniyar Amurka. Manyan jami'an gwamnatin Biden da suka hada da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da sakatariyar baitul malal ƙasar Janet Yellen da sakatariyar kasuwanci Gina Raimondo sun kai ziyara birnin Beijing a cikin 'yan watannin nan don sassauta tankiyar da ke tsakanin ƙasashen. A halin da ake ciki, 'yan majalisar dokokin Amurka suna kira ga shugaba Joe Biden da ya sa batun neman sakin wasu 'yan ƙasa Amurka da ake tsare da su a China ba bisa ka'ida ba da mahimmanci a lokacin da zai gana da shugaban China Xi Jinping a yau. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce China ta tsare wani ɗan kasuwa daga jihar Texas mai suna Mark Swidan da Kai Li, ba Amurke ɗan asalin China, shi ma ɗan kasuwa daga Long Island a New York, da kuma Pastor David Lin na jihar California da ake tsare da su ba bisa ka'ida ba. Dan majalisar wakilai daga jam'iyyar Republican Michael McCaul, shugaban kwamitin harkokin waje na majalisar wakilan, ya sha yin magana a kan Mark Swidan. McCaul ya buƙaci Biden ya sanya sakin Amurkawan da China ke tsare da su ba bisa ka'ida ba a cikin ajandar ganawarsa da shi.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu riƙa jamhuriyar Nijar, inda aka kama ɗaya daga cikin wasu mutane uku da ake zargi da yi wa wani mutum yankan rago a kusa da iyakar tarayyar Najeriya da Nijar, a daidai lokacin da hukumomi suke gargaɗi ga mazauna gundumar da kowa ya yi taka tsantsan. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
A kan iyakan Nijar Najeriya a wannan yankin na Tawa gehen Birnin Konni, dubun waɗansu mutane uku ne ta cika bayan sun yi wa wani bawan Allah yankan rago a garin da ɗagarka da ke yamma maso arewacin hedikwatar gundumar Birnin Konni. Na isa har a wannan garin inda na iske mutanen garin cike da alhinin abin da ya wakana, kuma matsahi Sha'ib Alkarim shine hakimin da ɗagarka ya mini ƙarin bayani.
Ni an na shiga kwana, sai ni ji waya ya kuka, ta na ɗauka, sai an ka ce min ai wani abu na faru, mutunan ga Hamisu bare sun zo sun yi mai yankan rago.
Cikin dare.
Wajen ƙarfe 10 sun ka ce an bi mutum guda. Ni ce to da Allah ai ƙoƙari a cin mai, in an ka cin mai da a kashe shi, a taho min da shi, muna son mai tambaya, sannan muka samu abokan ta shi, in shi ɗaya na mu sani, in wasu na. To Allah da ikon shi ko an ka cin mai, da yaga an matsa mai sai ya sa ya kura. Ka san abu da ɓarawo, wasu su buga, wasu a ce a kashe, wasu a ce a'a, mai gari ya ce a kai mai shi, akwai tambayar da ya son ai mai. Shi kenan Allah ikon shi an kasa shi cikin wani gida, tun ba iso inda nake ba an ka liƙe. Sai wani sojin meri na garinmu Abdu sai ya bugo mi ya ce mai gari, yan polisai ba su maza ba, sun ce sai sun wacce gambu sai sun kashe shi. Ni ce a'a, don Allah ku yi tsaye ya ke yanzu. Daɗa Allah sa an ka zo an ka hiddo shi, an ka zaka nan gidana da shi. Da an ka zaka gidana da shi, sai ni kori mutane, ce to kwaita muna son mai tambaya, sai ya zana mutum biyu.
Rundunar 'yan sanda ta Birnin Konni ta hanyar mai kula da hulɗa da jama'a ta tabbatar suwa min da abkuwar wannan lamarin, ko da yake ya ce min ba su da hurumi min magana zoke wannan lokaci da ni kira su, amma suna ci gaba da yin bincike ko waɗannan mutanen su uku ne kawai suka aikata wannan aikin ko kuma akwai waɗansu tare da su, kuma suna da hannu a waɗansu aika-aika a waɗansu wurare a wannan yankin kamin su miƙa su a hannun kotu. Sai dai hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mahukunta da suka kammala taron tsaro na gaugawa a fadar shugaban gundumar Birnin Konni suka gargaɗe Fulani 'yan gudun hijira da aka koro daga tarayyar Najeriya, inda mutane ke biyar su a rugagen su suna kashewa, kasancewa ana zargin su da sace-sace da ma ɗaukar mutane, suna shiga wata unguwa da ke suna Ƙaura a cikin garin Birnin Konni da su sai an biya kuɗaɗen fansa, abin da hukumomin suka ce ko su shiga taitayen su ko kuma su koma inda sun ka hito a Najeriya, kamar yadda mai martaba sarkin Birnin Konni Alhaji Muhammad Salifu Sardauna ya yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan kammala taron gaugawa na tsaro a madadin hukumomin tsaro da na bariki da na gargajiya.
Yau dai mutane su zamna lahiya, ka zaka ka zamna an baka masabki, ka je ka nemi abinci point, ko kuma in son ka yi zakuwa ka yi don ka tadda hankalin mutane, wannan ya rage ga jami'an tsaro da hukumar gari. Dole tun da dai zakuwa ka yi, to ko dai ka tahiya ka ko kuma ka zamna lahiya cikin inda ka taho.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron shirye-shiryenmu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar sadarwa voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron shirye-shiryen namu. Yanzu ko ga Nasiru Adamu El Hikaya da shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau. Shirin da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai duba dalilan da suka kawo tarnaki ga tattalin arziki a Arewa, musamman tun daga hanyoyin samun abun dogaro da kai daga gidaje cikin anguwanni da kuma garuruwa. Kwararre a kimiyyar ƙididdiga Farfesa Sadiq Umar Abubakar ya yi bayani filla-filla.
Daga nan za mu kawo ƙarashin bayanan Dr. Kwale Shatima kan muhimmancin gidauniyar ilimi don tallafawa ɗimbin yara da ke arewa da ba sa samun damar zuwa makaranta. Farfesa Sadiq Umar ya yi ninkaya a cikin tarihi inda ya duba yadda aka fara har lamura suka zama masu wuya.
Muka rena wasu abubuwa irin noma ɗin nan, irin ƙana.